من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasiha da jan hankali da jan kunni da gargaɗi ga alhazan da idan sun taso daga Arafa ba su zuwa Muzdalifa, ko in sun zo Muzdalifa ba sa kwana su wuce wurin jifar jamra. Wannan abin na rashin kwana a Muzdalifa yana haifar da yanka, sai an zubi da jini, domin umarni ne na Allah, umarni ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fatawa ce ta magabata. A Shekul Islam Muhammad bin Salihu al-Uthaymin rahmatullahi alaihi ya kawo bi sha'anil mubitu bi Muzdalifa, dangane da kwana a Muzdalifa. Su'ila fadilatu Sheikh rahmatullahi alaihi, an tambayi Shekul Islam Muhammad bin Salihu al-Usaimin, ma dalilu ala wujubul mubitu bi Muzdalifa, menene dalilin wajabcin kwana a Muzdalifa? Fa ajaba Sheikh rahmatullahi alaihi bi qawlihi, sai ya amsa da faɗin Allah madaukakin sarki, laisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi wata falala daga gurin Ubangijinku. Fa iza afadtum min Arafatin, yayin da kuka kwararo daga filin Arfa, fazkurullaha indal mash'ar harami, ku ambaci Allah a mash'ar haram, wa zkuruhu kama hadekum, ku ambaci Allah kamar yadda Allah ya shiryar da ku, wa in kuntum min qablihi laminal dallina, kuma ku kun kasance gabanin haka cikin batattu. Yace wal aslu fil amru wujub, asalin al'amarin wajibcin haka ta ya qumu dalilu ala sarfihi an wujub, har sai an samu dalilin da zai juyar da wannan dalili. Wal qaulin nabiy sallallahu alaihi wasallama, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama li Urwatu bin Mudarris, Annabi ya gaya Urwatu bin Mudarris radiyallahu anhu, wa qad ijtama'a bihi fi salati al-fajr yawm Muzdalifa, da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Urwatu bin Mudarris sun haɗu a sallar asubahi a Muzdalifa. Faqala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, inni tabatu nafsi wa akalaltu rahilati wa ma taraktu jabalan illa waqafat indahu. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, man shahida salatuna hadhihi, Annabi ya ce duk wanda ya halarci wannan sallar da muka yi a Muzdalifa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa waqafa ma'ana, ya tsaya tare da mu hatta nadfa, har muka kare, wa qad waqafa qabla zalika bi Arafat laylan aw nahara, haƙiƙa ya tsaya a Arfa dare da yini, faqad tamma hajjuhu. Annabi ya ce kwana a Muzdalifa shi ke cika wa mutum aikin hajjinsa. Wali annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama rukhisa, Annabi ya yi sauƙi bayan sallar asubahi mutane za su iya tashi don zuwa jifa, kuma ya kafa dalili da wannan ayar da muka karanta, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa iza afadtum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-harami. Ina ne ake kira mash'ar al-haram? Muzdalifa ita ce mash'ar al-harami kulluha. Duk inda ka tsaya, duk inda kika tsaya a Muzdalifa, ka tsaya a Muzdalifa, to ka tsaya a mash'ar al-haram. Wasu ma malaman sun tafi akan cewa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi cewa wan nabi sallallahu alaihi wasallama hafaza alaihi, Annabi ya kiyaye wannan. Wa qala, sai manzon Allah ya ce wa qaftu hahuna, Annabi ya ce ni na tsaya a nan, Annabi ya ce na tsaya a nan. Wa jama'a ai Muzdalifa kulluha mawqifun, duk inda mutum ya tsaya a Muzdalifa to ya tsaya a mash'ar haram. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi, sai dai walakin alqawlu wusta min aqwali ahli ilmi, ita waccan maganar ta tsakiya ta ma'abota ilimi ne. Saboda haka yan uwa, duk wanda bai kwana a Muzdalifa ba, bai bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi sai ya zubar da jini, sai ya zubar da jini. Saboda haka aikin hajji ba aikin gaggawa ba ne, ibada ce ta kawo mu. Dole mutane su tsaya su koyi addini, su zo su cika aikin hajjinsu. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin hajji cikakke karɓaɓɓe yakan mai da mutum kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi. To dole wallahi tallahi ko ƴan qur'aniyuna waɗanda ake kira ƴan ƙalaƙato, wallahi sun yadda da Muzdalifa, domin sun tabbatar Alƙur'ani yayi magana akan ta. Ya mutane suke gaggawa, saurin me mutane suke yi?
Duba la'inka ko ka tafi wurin nan kafin sallar asuba baka isa kai jifa ba, sai lokaci yayi, sai rana ta yi zawali. Saboda haka don Allah jama'a mu daina sauri, mu daina sauri. Wannan addinin dole mu yi shi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, domin ba mu da wani annabin da za mu yi koyi da shi fiye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu ikon gyarawa, kuma Allah ya ba mu ikon bin tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka raba mu da gaggawa cikin al'amuran mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.